News.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanaki 10 na ƙarshen azumin watan Ramadan su ake kira gwalagwalan kwanaki guda 10, wanda kuma a daidai wannan lokacin ne dukkan wani musulmi yake ƙara azama da himma saɓanin irin ayyukan da ya gabatar a baya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da magabatanmu sun kasance cewar idan wannan lokacin ya zo, to suna ninka ayyukansu ne da suka yi, ma'ana suna yin salloli, su ya zamana suna karatun Alkur'ani, suna yawaita sadakoki da dukkanin wani aiki na alkhairi, zumunci da sauransu, saboda sun san cewar lokaci ya taho na yin bankwana. To a wannan lokacin suke zubar da hawaye, suke koke-koke na cewar laifin daɗi da ake ci a ƙarewa. To kuma suna yunƙuri ne su ƙara wannan aikin, saboda kamar yadda Bahaushe yake faɗa, haske idan ya zo gaban goshi a fi zafi. A daidai wannan lokacin ake buƙatar cewa mutane su dinga tashi cikin dare suna raya wannan dararrakin nasu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin na Aisha ya nuna, Annabi ya kasance cewar yana raya dukkanin daren gabaki da ahya laila wa aiqadha ahla wa shadda mi'zara. Abubuwa guda uku manzon Allah yake yi. Na farko, yana tashin iyalansa gabaki ɗaya, yana raya daren ne gabaki ɗaya. Waɗannan kwanaki guda 10 manzon Allah baya bacci, sannan kuma yana nisanta shimfiɗarsa, ma'ana ko tarayya da iyali haƙura ake yi. To waɗannan ababai su ne za a daddage domin suna nuna himma da ƙoƙari kenan da ƙwazon da ya kamata a yi kenan. A raya gidajen nan da salloli, a raya gidajen nan da dukkanin abin da yake na alkhairi. Babu laifi a tafi masallaci domin halartar sallah ta tahajjud, amma tahajjud tana nufin a kwanta a yi bacci sannan a farka, kamar yadda Allah ya faɗa ne: wa minal laili fatahajjar bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Daga abin da yake na dare ka dan kwanta ka yi bacci, saboda haka sai ka tashi kai nafila. Akwai tabbas na Allah tabaraka wa ta'ala ya baka wani matsayi abin godewa. To haka yake, kamar yadda dai wurare da dama Allah ya bayani dangane da abin da ya shafi tahajjud ɗin nan, mu tashi mai sallah, amma dai taka tsantsan da kuma hattara da dukkanin abin da zai lalata mutane ayyukansu. Ikhlasi mai saboda Allah, mu sa tsoron Allah, kuma mai bi dokoki na Allah tabaraka wa ta'ala, tun daga kan liman har zuwa su kansu masallata. Kada a dinga amfani da wannan damar domin a'a sai an kura lasfika ko sai an ɗaɗɗauki mutane a bidiyo ana yada a social media an iya karatu da sauransu, ko kuma ya zama na cewar wasu su dinga fitowa domin su gallabi mutane, musamman mata. Kuma sai kun yi taka tsantsan wajen halartar wannan sallah ɗin. Babu turare, babu fita da gayi, babu saka takalmi mai kwaskwas, babu sakin layi ta hanyar ki bar gidanku amma kuma ki wani wuri. Da wannan kuma ke kiran iyaye da su ji tsoron Allah. Uwa, ki sanya yarki a gaba, saboda haka ki tafi tare da ita, kafar ki kafarta. Idan kun yi sallah, saboda haka ku dawo gida. Yayi ku daina sakaci da amanar da Allah ya baku da sauran dokoki duka waɗanda da ya kamata mutane lallai su kiyaye, saboda ba daidai ba ne. To kuma mu sani cewar wannan kwanaki guda 10 a nan ne ake yin kirdadan samun daren Lailatul Qadar, wanda wannan dare dare ne wanda yake mai albarka, dare ne kuma wanda yake na musamman, wanda ana buƙatar cewa lallai a samu ya zama na cewar an neme shi cikin waɗannan kwanakai guda 10, wanda yake akwai daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, sai kuma daren 29. To waɗannan kwanaki dukkaninsu a fafata domin nema da dacewa insha Allahu ta'ala, ko muna fatan Allah ya datar da mu.
Ascent News.